Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a nan ɗakin magana na Radio Haɗin Kai FM na garin Magarya, inda muka saba shigowa a duk wato safiya ta Juma'a, inda muke karanto wato tambayoyin amsosinku na addinin Musulunci, kamar yadda aka saba gudanarwa. Kuma da fatan wato jama'a za ta mana afuwa dangance da ina ga a yau malam ina ga kusan sati 6 rabonmu da mu gabatar da wannan shiri.
Haka ne, wajen sati 6 ba haka ne.
Eh, kuma saboda wasu 'yan dalilai ba, da fatan dai za a mana afuwa, kuma yanzu insha Allahu komi zai daidaita.
Masha Allah.
Yawa, yau muna wato 9 ga watan Shawwal, hijira ta 1439 daga Makka zuwa Madina, wadda ta zo daidai wato ga 22 ga watan Julai 2018, bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Malam, ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga sai ku ɗan yi bayani kamar a ɗan share filin kafin mu amsa tambayar mu ta farko a cikin shirin.
To, masha Allah. A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu alal mab'us rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum. To, da farko za mu ce muna wa jama'a godiya. Bayan haka kuma muna fatan ibadun da muka gabatar a cikin wannan wata mai albarka wanda ya huce nan da 'yan kwana kaɗan, to muna fata Allah ya amshi ibadunmu. Sannan kuma dukkan mutanen da suke sun aiko tambayoyinsu, ina ji Malam Ibrahim ya muku bayani, saboda dukkan tambayoyinku kar ku yi tsammani bisa nan suna ga hannunsu insha Allahu. Sai dai kuma za a ɗan yi haƙuri kamar yadda ya ce, tunda an samu kamar wato sati 6 ba a yi ba, kenan mutane za su ga kamar ko sun aiko ne an yi diris da su an ƙyale. A'a, bai yanda za a yi, tunda harka ce ta ordinatar, bai yanda za a yi ka aiko abu ya ɓace. Insha Allah iya nan, in Allah ya so yarda, a yi haƙuri nan da 'yan lokuta kaɗan kowa zai ji tambaye shi insha Allah. Ko muna fatan a yi mana afuwa kamar yadda Malam Ibrahim ya gabatar. Malam Ibrahim, bismillah.
Madalla, za mu fara da tambaya ta farko da ta fito daga mai lamba 89 00 21 08.
Na'am.
Ya ce, Assalamu alaikum malam, fatan alkhairi tare da ma'aikata na Radio Haɗin Kai FM, da fatan malam ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Masha Allah.
Yawa, ya ce malam, sallama a cikin sallah guda nawa ce ya kamata a yi?
To, sallama a cikin sallah ta zo da siga guda huɗu. Siga guda huɗu ta zo. Na farko kana iya cewa assalamu alaikum, sannan kuma ka juya ɓangaren hagum ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan kuma kana iyawa ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah ɓangaren dama, sannan ka juya ɓangaren hagum ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan akwai kuma sigar assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wannan siga kowace ta tabbata a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana yin haka, ko malamai sun hakaito haka a cikin hadisai masu ɗimbin yawa. Na farko abin da zan iya cewa shi mai tambaya ya gane, idan limami ya salamci, to za ka ce assalamu alaikum ɓangaren dama, ba girgiza kai ba ake kamar yadda ake a jahiliya, sai ga wani yana girgida kai kamar kan kadangare. A'a, idan ka karkata wato huskarka wajen ɓangaren dama, sai ka ce assalamu alaikum, ka rufe bakinka.
Na'am.
Sannan sai ka maida ɓangaren hagu ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Sannan sai ka dawo ɓangaren wata siga daban, sai ka dawo ɓangaren hagu a wata sallama daban kenan.
Na'am.
Sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka sake maidawa ɓangaren hagu, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan kai waɗannan siga guda biyu kowace ta yi.
Na'am.
Kuma in ka ce assalamu alaikum dama, sannan ka maida hagum ka ce assalamu alaikum a hagum, wannan ma yayi, duk kowace akwai ruwaya kan haka.
Na'am. Na'am.
Yawwa, insha Allah. Akwai ruwaya wadda take tana da ra'ifanci dangane kana iya maidawa wajen gabanka ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wajen ɓangaren gabanka. Amma malamai waɗansu ce tana da ramni ruwayar, amma in kai haka ma babu laifi insha Allah.
Na'am.
Yawwa.
A taƙaice ko a yi guda uku ko a yi guda biyu.
Yawwa, ko a yi guda biyu.
Na'am.
Ko a yi guda uku ko a yi guda biyu. Duka kowace ya tabbata.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Da fatan mai tambayar ya fahimta.
Sai mu je da tambayar mu ta biyu wadda ta fito mana daga mai lamba 98 77 78 06.
Na'am.
Ya ce, "Assalamu alaikum malam, muna tambaya, an ce huda hanci ba ta da kyawu, to haka ne ko ba haka ba ne ba?"
To lalle yanda al'amari yake, tunda an yi maganar huda hanci, to ya kamata hasa ɓangaren shaushawa su shigo a ciki.
Na'am.
Tunda haramci ne wanda suke suna tafiya a tare da juna.
Na'am.
Kenan idan aka yi tambaya a wani ɓangare, to ya kamata sauran abubuwan ma su shigo don mutane su iya fahimtar wato amsar.
Na'am.
Wato akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi ya hana a yi shaushawa.
Na'am.
Annabi ya ce Allah ya tsinewa wanda ya shaushawa da wanda aka wa shaushawa. To malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan hadisin.
Na'am.
Waɗansu malamai suka ce ai abin da ake nufi da shaushawa shine mutanen da suke yin hoto na kulɓa ko kadangare ko kunama a ciki ko a huska ko hoton kalango.
Na'am.
Suka ce wannan shine abin da ake nufi la'anan lawul washima wal mushtawshimata.
Na'am.
Waɗansu malamai haka suka ce.
Na'am.
Waɗansu suka ce to a nan gurin yana iyawa ɓangaren shaushawa ma ta shigo. Duk da zamantawar kai tsaye hadisin bayya nufin shaushawa. Dan abin da yasa malamai suka fahimta Annabi ba yana magana ba akan shaushawa irin wanda ake ayi goburanci, ayi dauranci, ayi barbarci. Suka ce ai Annabi ta yi la'anallahu washima wal mushtawshimata, Allah ya tsinewa wanda ya shaushawa da wanda aka wa shaushawa. Sai suka ce kuma sanin kowa ne Annabi ya ce yaro ƙarami ba shi da laifi. Saboda haka ita shaushawa nan jariri ne ake wa.
Na'am.
Kenan tun da jariri ne ba shi da hankali, to a lokacin nan bai yanda za a yi Annabi ya ɗora mai ɗan kabulasar na tsinuwa a kan shi.
Tabbas.
Saboda haka wannan hadisi yana magana ne akan masu yin zane-zane a huska ko a hannu ko a ciki. To amma ɓangaren wato mace ta huda kunnanta don sa ɗan kunne don yin ado, to wannan a musulunci ya halatta. Wannan babu laifi mace ta huda wato kunnanta don sa ɗan kunne, saboda yana daga cikin abin da ake kira alhiliya, wato kayan ado.
Na'am.
Tunda kayan ado Allah ya halitta wa mata, Annabi ya halitta wa mata, mace abin so ne ta wa mijinta ado yanda zai gani ya ji daɗi.
Na'am.
Allah ya ce awa man yunasha'u fil hilya wa huwa fil kisami ghairu mubin. Kenan kaga Allah ya halitta mata za su yin ado a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Saboda haka wannan yana daga cikin ado yanda za ta burge mijinta.
Na'am.
Amma ba a yi sharaɗi ba mace ta huda hancinta, dan hanci bayya daga cikin ado.
Na'am.
A huda hanci dan a sa wato ƙaya ko a sa wani ƙarfe, to wannan makaruhi ne, bayya daga cikin adon da ake magana mace ta yi.
Na'am.
Saboda haka a kiyaye wannan da kyau.
Na'am.
Wannan yana daga bugon cikin kamar abeban da Annabi ya hana, irin mace ta wa kanta wushiriya. Yin wushiriya shi wannan, Malam Ibrahim, da za ga an kankare, akwai wanda suke zuwa wani gurin gyara, da can mutum ba a santa ba da wushiriya.
Na'am.
Akwai wato likitoci ƙwararru na ƙashi, sai su gyara miki, su miki wushiriya ki kyau sosai.
Na'am.
To wannan haramun ne. Haka nan gira, mace ta aske girarta ta maida ta yar siririya, to duka wannan yana daga cikin abin da Annabi ya hana.
Na'am.
Wannan yana daga cikin haramci.
Na'am.
To da kunne bayya daga cikin wannan, shi kunne yana daga cikin ado.
Na'am.
Saboda kar a yi tambayar gefe guda a bar sauran a duhu.
Na'am.
Yawwa, to mu je tambaya ta gaba.
No, su gata malam, wannan su ma a iya saka su a cikin wannan fala yugayyirunna khalqallahi?
Yawwa, ai ƙwarai kwa.
Na'am.
Ƙwarai.
Na'am.
Ƙwarai kwa, wannan kuma shaidan ne yayi magana tsakanin shi da Allah, yayi alƙawari ya ce wa la urillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum fala yubtikunna azanan lan'ami fala yughayyiruna khalqallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan ayar duka za shigo a cikin nan gurin, canza halittar Allah.
Na'am, na'am.
Yanda Allah yake ka ce sai ka canza.
Na'am.
A nan gurin, Malam Ibrahim, ka taɓo mun har abin da ake ce mai kwayil ko menene?
Kwai, kwai.
Yawwa, wanda suke sawa su zama jajjawur.
Kwailin, kwailin.
Kwailin.
Na'am.
To ka taɓa mun har kwailin ya shigo.
Na'am.
Su shaho wani abu don su zama ja, Allah yake baka.
Na'am.
Da ƙarfi da yaji sai kin canza kalar ki. To wannan gaskiya haramun ne. Duk matar da ta yi haka, to wajibi ne ta tuba zuwa ga Allah.
Na'am.
Kuma ta yi haƙuri ta mai da fatar jikinta yadda Allah ya mata.
Na'am.
Yadda Allah ne ya mata haka yake santa.
Na'am.
Saboda haka ta yi ƙoƙari ta mai da fatar jikinta in tana so ta ga fuskar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa. In ko ba haka ba, a gaskiya za ta gamu da fushin Allah.
Na'am.
Ki yi haƙuri, Allah ya ki baka, ki ɗau haƙuri da baƙin.
Na'am.
Shafa wannan abin ki zama ja kamar baturiya, to wannan haramci ne.
Na'am.
Wannan ayar Allah ce ta muku bugan budu.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Na'am.
To masha Allah.
Sai tambayar mu ta uku da ta fito daga mai neman ilimi gangaral murya.
Na'am.
Ya ce, "Assalamu alaikum malam, da fatan kuna lafiya. Kuma wannan gidan radiyo mai albarka, Ubangiji Allah ƙara mai ɗaukaka. Muna jin daɗin wannan abubuwan da ake gudanarwa."
Amin.
Ce malam, ina da tambayoyi guda biyu. Ya ce tambaya ta ta farko ita ce, canji da ake yi, ka ba da sefa a baka naira, ko ka ba da naira a baka sefa, shin wannan ya halitta? Kuma in ya halitta malam, ya ne kamata kuma a yi canjin?
Yawwa, lalle kan wannan fatawa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Canjin naira da sefa, ko dolar da sefa, ko dolar da naira, wannan a musulunci ya halitta.
Na'am.
Yin canji ya halitta a musulunci.
Na'am.
Babu laifi. Domin tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana canjin dirhami da dinari.
Na'am.
Kuɗin wata ƙasa da kuɗin wata ƙasa.
Na'am.
Har za ga ana ta dirhamul makki, wannan dirhami ne na Makka, wannan kuma dirhami ne na Iran.
Na'am.
Tun wancan lokacin ma ce wannan irin kuɗin Iran ne, wannan irin kuɗin Makka ne, ana gamawa ana fulus canji.
Na'am.
To amma illa iyaka, abin da yake a musulunci, shari'a ta yi magana akan irin wannan hukunci ne wanda ya kamata ita hukuma ta ɗauki abin a hannunta.
Na'am.
Ya zamanto hukuma ce za ta ƙayyade farashi.
Na'am.
A san yaya ne farashin, saboda kar a yi abin wani ya yi cutar wani. Idan aka ce an yanke hukuncin canjin naira a yau a kaza a hukunce.
Na'am.
To kenan ko da ko mutumin ba hukuma ba ne, ɗan canji ne na kasuwa. Zai je kasuwa ya zamna ya yi canji, ko zai je kamfani, tsakanin kamfani da kamfani ya zamna ya yi canji, irin yadda ake yin waɗansu manyan garuruwan.
Na'am.
To sai ya zamanto hukuma ta yi prix. Prix nan na hukuma duk safiya sai a sanar a yau za a yi canjin dolar akan kaza da saifa.
Na'am.
Ko za a yi canjin naira akan kaza da saifa.
Na'am.
To wannan shi ne ya dace a musulunci a yi. Amma tunda ita hukuma ta bar komi kara zube, to shi yasa kowa ma sai ya ci karen shi ba babbaka, yayi abin da ya ga dama.
Na'am.
Amma dai a musulunci haka ne ya kamata.
Na'am.
Ya zan dukkan hukuma da hannunta a ciki, ita ta san yadda za ta yi prix, kar a cuci mai canzawa, kar a cuci kuma wanda za a canzawa. Ya zamanto abin an yi shi bisa ilimi, an yi shi bisa garanti, yanda ko da mutumin ya je ya dawo, ya ce canjin nan da aka mun ba haka nan ba ne, an ƙware ni. Sai a ce ai a yau abin da hukuma ta yi sanarwa za a yi canjin naira akan kaza da saifa. Saboda haka a nawa aka ma canji? In ya ce a bisa kaza, to a nan gurin sai a ce baka da gaskiya. In ko shi mai canji ne ya sake nashi prix, sai a ce to a nan gurin mai canji kayi ba daidai ba, dole a maida ka'ida wacce wanda ake yi.
Na'am.
To amma da ya zamanto hukuma ta ƙyale, kaga sai ya zamanto irin dai kasuwar da ake cewa marché noir. Tunda wannan kuma ba sai canjin ba kaɗai.
Na'am.
Kowace kasuwa akwai yanda ya kamata a yi ta, Malam Ibrahim, kowace.
Haka.
Kowace akwai yanda ya kamata a yi ta. Duka in katare ne, akwai yanda musulunci ya tanada. In mai kanti ne, akwai yanda musulunci ya tsara ma ka wa kantinka prix. Komai a kantinka a san kuɗin shi.
Na'am.
Hatta sukari, za a iya sanin sukari kwalin shi kaza ne, in za ka sai ƙwaya uku nawa ne kuɗinta.
Na'am.
Duka sai a marka. Da mutum ya zo in aka mai sayayya ba daidai ba, da ya dawo, ina resi da aka baka, ga resi. To in aka diba, a hai haka ne prix, kai ne ba gane ba. To shikenan, in ku dai dawo ya ce kaza ne aka saida mu akan kaza, ga resin da aka bani, ga kuɗin da na ba da. In aka diba.